Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Meye Laifina. Ganin yawan kayan ya sa hankalin mai babban gida bai kwanta da kayan ba, don haka Mama Ramatu na batun buɗe masa akwatin ya ce, "A'a, bar shi, ba sai kin buɗe ba." Kallon Inna Habi yayi ya ce, "Habiba, wannan kaya masu yawa haka, anya ba su yi yawa ba kuwa?" Numfashin mai babban gida ta yi ta hanyar faɗin, "A'a kan, ba su yi wani yawa ba, ai su kam su suka amsa sunan babban gida don ba su harkar karanta. Ki sani Habiba, kowace magana zaki faɗa ba shine zai hana na yi bincike sosai akan wannan yaro ba." Ai jin wannan maganar ta mai babban gida ya sa da sauri ta miƙe daga zaunen da take bakin ƙofar ta, dan idan bata yi da gaske ba wannan tsohon sai ya kira mata tsiya. Ta ce, "Ni dai ban sa kowa bincike ba, amma idan ba dai dan ba a ƙaunata a gidan nan ba, ta ya arziki ya zo mana har gida a ce wai wani za a yi bincike? To wallahi ban yarda ba. Ina dai ni na haifi Murja kuma babu wanda ya taya ni naƙudarta, to ban amince da wani bincike ba, saboda yaron nan kowa ya gan shi ya san ɗan babban gida ne, ba wai babban gida a suna ba." Ehe, ta faɗa cikin ɗaga murya da alamar rashin kunya ga mai babban gida. Ran mai babban gida ya yi dubu ya ɓaci, amma bai nuna ba, sai ya ce, "To shikenan, Allah ya taimaka, amma ki sani wallahi duk abin da ya biyo ya babu hannuna babu ƙafata." Tub ta tofar da yawun bakinta ta ce, "Babu abin da zai faru sai alkhairi." Baba Audu ne ya so ya yi magana, mai babban gida ya hana shi. Mai babban gida ne ya gyara malum malum ɗinsa da ta ɗan zame ta rufe masa hannunsa a guda. Ya ce, "To bari ki ji, ni ma ga nawa saƙon zuwa gare ki. Idan Allah ya kai mu gobe zan ɗaura auren Ramlatu da Ogan Habu ɗan gidan Lawali, duk da yana da mata amma ya gina mata gidan ta daban, ita kaɗai za ta zauna." Ai Inna Habi ji ta yi kamar saukar arada a kunnenta, sannan duk wani kuzari da take na farin ciki abin arziki da aka kawo ma 'yarta ya ƙaru, don haka ta ji ta yi luwu za ta faɗi. Ramatu da ke tsaye kusa da ita ta yi sauri gurin tarbe ta kafin ta kai ƙasa. Yana gama faɗa mata ya baza rigarsa ya bar shiyya. Su Baba Audu suka bi bayansa. Hannu Ramatu inna ta miƙe tana faɗin, "Ramatu, me nake ji mai babban gida yana faɗi? Ko dai makuwa ce ta kama ni?" "Wallahi ba makuwa ba ce Habi, zahiran kika ji, ai kaɗan kika gani in dai wannan yarinya ce. Baki ƴar riƙon amana ba, to ai gashi dai kin tara kin gani." Cikin muryar tashin hankali inna ta ce, "Yanzu ni yarinyar nan za su haɗa kai da mai babban gida su munafurta? Wato dai ta tabbata yarinyar nan aure take so, don ko rantsuwa nai babu kafara a cikin ta. Yanzu haka ta ce za ta faɗa wa mai babban gida ya mata aure, tunda wallahi a 'yan kwanakin nan yarinyar nan babu abin da ta sa a gaba kamar kwanan kwakwan bin maza." Tsaye ta miƙe tare da faɗin, "To wallahi mai babban gida ya tono yaƙin da ya fi ƙarfinsa. Ai faɗa da Habiba bala'i ne kuma wallahi masifa ne, don haka zan nuna masa wace ce Habiba, don har yanzu jin sunana kawai yake." Kamar wadda aka tuna ma ta yi ɗaki can sai ga ta da mayafinta. Ramatu ta kalla wadda ita ma ita ɗin take kallo ta ce, "Ramatu, ki haɗa kayan nan a kai su ɗaki, zan je gurin bokana na kan tudu in ji mai zai sa ya min haka kuma." "To shikenan, bari na haɗa kayan sai kin dawo." Ramlat ce laɓe cikin zauren gidan don kuɗin da Mama Ramatu ta aike ta ne suka faɗi, saboda mararta da take mata ciwo yasa ta ɗan samu guri ta zauna tana murƙusu, don haka yake mata duk wata kamar za ta mutu. Ko da abin ya lafa mata ta nemi kuɗi ƙasa ko sama bata gansu ba, nan ta sa kuka, ganin bata da mafita yasa ta haƙura da kukan ta nufo hanyar gida. Kallon gurin da su Haruna ke zama ta yi, ta ga har yanzu dai Haruna kawai ke gurin. To ko ina ya je? Ta tambayi kanta. Shiga zauren gidan ta yi, jin hayaniyar muryar Inna yasa ta laɓe cikin zauren tana kuka. Birki Inna ta ja da ganinta tare da faɗin, "To munafuka, kukan me kike yi a nan kuma? Ai baki fara kuka ba yarinya, da ma kin adana hawayenki." Shaƙo ta Inna ta yi tana faɗin, "Munafukar banza, munafukar wofi, dama auren kike so shine baki sanar da ni ba, da na zaɓo miki irin mijin da ya dace da ke. To wallahi bari ki ji, in dai ina raye ba za ki auri ogan Habu ba, ke Habun ma ba za ki aura ba balle ogansa. Ai big sai big, babban goro sai magogin ƙarfe dan ki ji." Ta faɗa tare da wurgi da ita ta bugu da gini. Tana wurgar da ita ta bar gidan, dan yanzu ba ta wannan karamar alhakin take ba. Tashi Ramlat ta yi ta nufi cikin gida da tunanin mai kuma Mama Ramatu za ta mata yanzu. Ko da ta shiga, Mama Ramatu ta gama jera akwatunan kaf saman ƙaramin gadon Inna. Ramlat na shigowa ta ce mata, "Ina saƙo na?" Ramlat ta ce, "Mama Ramatu, dan Allah ki yi haƙuri." Wallahi tunda ta ji ta fara bata haƙuri ta san ta yi halin nata, don haka ta tattara numfashinta ta hanyar faɗin, "Zo nan dan ubanki." Ja baya Ramlat ta fara yi dan gwara Inna ta dake ta da dukan Mama Ramatu. Taku biyu ta yi ta cafko Ramlat ta fara jibga, sai da ta ji mata ciwo a Ƙafa da bakinta sannan ta ƙyale ta. Inna ce zaune gaban boka na kan tudu tana zayyano masa halin da take ciki. Bayan ta gama zayyano masa ne ya ɗauko kaskon tsafinsa wanda a nan yake ganin komai, amma fa cewar shi. Ƙura ma kaskon ido yayi tare da ɗibar wasu baƙin ruwa da ke cikin ƙwarya yana yayyafawa. Bayan ya gama gane-ganensa ne ya kalle ta ya ce, anya ko kin yi sadaka da baƙin bunsurin da na ce? Wallahi boka na yi, don ko bari ban yi an kwana ba na sa aka min sadakar nan. Tarar numfashinta bokan yayi ta hanyar faɗin, ƙarya kike, ba ku yi sadakar da na ce ba. Don haka ki faɗa mini gaskiya. Boka ina zuwa, ta faɗa tare da ciro wayarta da ke cikin jakarta ta kamo lambar Mama Ramatu. Tana ɗagawa inna ta ce, Ramatu akwai matsala fa. Daga can Ramatu ta ce, matsala kamar ta me fa? Wallahi Ramatu boka ya ce ba a yi sadakar nan ta bunsuru ba. Haba dai Habito, kina ganin zan cuce ki ne? A'a ba wai haka nake nufi ba, ina so dai na ji da kanki kika yi sadakar ko kwa dai yaya. Ɗanki na bashi ya tafi ya yi sadakar, amma minti 2 bari na kira shi na ji. Kashe wayar Mama Ramatu ta yi ta kamo lambar Garba. Yana ɗagawa ta ce, Garba ya kai da bunsurin da na ce ka je ka gyara a raba ma yara? Ya ce, gaskiya ni fa mama kawai ranar ban da kuɗi, kuma na roƙe ki ko 3K ɗin nan ki bani kika ce baki da shi. To ganin ga abin kuɗi a hannu ma yasa kawai na bugar da shi aka bani kuɗi. Salati Mama Ramatu ta saka tana faɗin, amma wallahi kai kam Garba an yi tsinannen yaro matsiyaci, shi yasa ga kanan bani da sakewa ni da gidana. Ka addabe ni ka sa ni gaba da fitinar tuka ta yau daban ta gobe daban. Ganin za ta fara masa halin nata yasa ya kashe wayarsa tare da faɗin, ko gobe kuka sake bani haka zan yi, tunda kun kasa gane cewa bokayen nan duk maƙaryata ne. Kiran Inna Habi ta yi ta faɗa mata komai, nan ita ma ta faɗa ma bokan yadda yaron da suka saka yayi da bunsuru. Boka ya ce, a'a ni na san za a yi haka, amma da an yi yadda na ce dole ki ga daidai. To yanzu ya za a yi? Boka ta faɗa cikin alamar tashin hankali. To yanzu kam ni za ki kawo ma kuɗin na sa baƙin aljani ya tafi can kasuwar su ya zo mana da shi. Yanzu boka kamar nawa za su isa? To kamar dai 30,000 haka. Gaban inna ne ya faɗi don gaskiya yanzu ba ta da kuɗi, ga hidimar bikin Murja da ke karatuwa. Amma dai bari ta je, ba za a rasa yadda za a yi ba. Kallon boka ta yi bayan ta dawo daga duniyar tunaninta ta ce, ka bani ɗan zuwa la'asar zan dawo. Boka ya ce, to ina jiran ki. Murja ce da ƙawayenta ana ta ganin kaya, wayar da take hannunta ta yi ringi da sauri ta yi fiki ta ce, hello Faruk, lafiya dai yau ina ta kiranka baka ɗagawa? Ya ce, lafiya ƙalau, kawai bana kusa ne. Kin san me yasa na kira ki yanzu? A'a sai ka faɗa, ta ce tare da rausayar da kai cikin murmushin farin ciki. Ya ce, dama na kira ki ne akan kayan nan na ji sun yi miki ko akwai abin da bai yi ba a ƙaro. Ta ce, kai Faruk wannan kaya ai ko maƙiyi ba zai ce ba su yi ba. Wallahi kaya sun yi komai yaji, fata na dai Allah ya nuna mana ranar da zai mallaka min kai a matsayin mijina. Me kike ci na baka na zuba? Ai kamar gobe ne kuma na fi ki ɗaukin wannan rana. Yauwa my dear, kin san me? Ta ce, a'a sai ka faɗa. Ki kula sosai da kayan nan, komai kar ki bari a taɓa a ciki, duk kayan da zaki saka ranar biki ni zan aiko miki da su. Na fi so sai kin zo gidana ki yi ta min kwalliya da su. To shikenan Faruk, duk yadda ka ce haka za a yi. Okay bye, ya faɗa tare da kashe wayar. Inna ce ta shigo gidan, kai daga ganin ta ka san yau an ɓata mata cikinta da baƙin ciki. Tana shigowa ta kira Murja da Mama Ramatu suka koma gefe. Ta ce, Murja, Ramatu ta faɗa miki abin da ke faruwa ko? Eh inna ta faɗa mini. To yanzu ya za mu yi? Kun dai san wallahi ban da kuɗi, duk 'yan kuɗaɗen su ne muka cakara aka yi hidimar tarbar baƙin nan. Ramatu ce ta ce, to ni dai wallahi yau 5,000 na fi ƙarfi, kin gansu, ta faɗa tana ciro kuɗin cikin wata 'yar fas ɗinta. Amsa inna ta yi tare da faɗin, wannan kam ina zai ishe ni, kawo dai a harhaɗa. Kallon Murja inna ta yi ta ce, to Murja ko dai mu ɗan ɗibi kayan nan mu siyar tunda dai suna da yawa, babu wanda zai gane ke, idan ma mun taɓa su ina iya na hana kowa ƙara ganin su, ko me kika ce? A'a gaskiya inna wallahi ba wanda zai taɓa min kaya, ta faɗa cikin tsiwar da ta zama mata jiki. To don ubanki ya kike so a yi? Ko dan kina ganin ke yanzu na gama biya miki taki buƙata? To bari ki ji in gaya miki, dan na ga kamar Ramatu ba ta miki dogon bayani ba. Wallahi wanda ake magana zai auri yarinyar nan ko ke kika same shi mun yi babban kamu, to balle wannan yarinyar. Dan haka idan zaki san na yi ki sani. Cikin tsiwa ta ce, to inna shikenan, ko gama ganin kaya ba a yi ba ki ce zaki ɗibi kaya ki siya. Yanzu dai ga wayata, dama ya ce idan muka yi aure zai siya min wata, to ki ba ya dini ya je a siyar sai a baki kuɗi. Yauwa ko ke fa cire sim ɗin sai ki mayar a tawa wayar ki riƙe ta. Amsa ta yi yadda inna ta ce tare da barin gurin. Inna tana ƙoƙarin sake fita daga gidan suka haɗu da baban Murja ya ce, ina zuwa kuma haka Habi, ba yanzu na ga kin dawo gidan ba, baƙi sai zuwa suke ana cewa ba nan. To ban ga damar zaman tarbar baƙin ba, munafiki da kai aka haɗa baki aka munafurce ni. Na raini yarinya tsawon shekara 10 amma wai yau ni ce wadda za ku munafurta. Da yake baka ƙaunar ‘yarka baka sama mata miji ba, sai da Allah ya dubi zuciyarta ya kawo mata nata rabon. A hakan dai za ku ƙare kai.
Da tsohonka a igiyar munafurci ta yi ta lilo da tana gama masifar ta ta bar gidan. Kaucewa yayi don ganin kamar za ta bangaje shi. Ramlat ce ta samu ta rarrafa ta shiga ɗan akurkin ɗakin ta, kayanta ta fara duba don duk hijab ɗinta ya ɓaci da jini. Ga ƙafarta da ta gurje gurin shi ma jini yake. Ganin babu wani kayan ƙwarai da suka rage mata a yanzu sai na jikinta da suka kasance na sallar ta ne yasa ta sake fashewa da kuka. Hakanan dole ta samu masu ɗan dama a cikin su ta sanya, sai dai tana sawa ta ga siket ɗin ya yage sosai, don haka ta cire ta maida kayanta. Gurin da take ajiye allurarta ta nufa ta ɗauko ta ɗinke siket ɗin, sannan ta mayar. Kwashe kayan ta yi ta nufi gurin wanki. Inna tana dawowa gidan babu wanda ta sararawa gaba ɗaya, cewa ta yi kowa ya munafurce ta, sun san komai ƙin faɗa mata suka yi. Haka ta yi ta abu guda har dare yayi. Washe gari direban siniya ne na ga yana knocking ƙofarsa, daga can ya ji an ce yes, don haka ya tura ƙofar ya shiga. Ogan nasa ne ya gani cikin shirin da idan dai ya yi irinsa to zai je gurin aikinsa ne. Tausayi ogan nashi ya bashi da ganin yanayin ogan nasa don ya san komai game da damuwarsa. "Good morning, sir." Kallonsa siniya yayi kamar ba zai amsa ba, sai can direban ɗin nasa ya ji ya ce, "I'm fine, sir, breakfast is ready." "Bala, ka yi haƙuri, ba zan iya cin komai ba, sir." "Amma bai kamata kana barin kanka da yunwa ba, gudun kada ka kamu da wata cutar." Lumshe kyawawan idanuwansa yayi bai ce komai ba. Ganin yayi haka ya sa Bala ya san cewa ba zai ce komai ɗin ba. Falo Bala ya koma ya zauna da tunanin ya zai yi ya fitar da ogan nasa cikin wannan hali. Gabaki ɗaya ya shiga damuwa don gani yake komai ya faru da ogan nasa a yanzu shine sanadi. Ƙarar buɗe ƙofar Bala ya ji, don haka ya juyo yana kallon ogan nasa, gani yayi har ya ɗan rame masa. Tashi yayi da sauri ya ce, "Sir, tun yanzu zaka fita? 8 fa yanzu." "Eh, ina da wani uzuri ne." Kallonsa Bala yayi cikin yanayin damuwa ya ce, "I'm sorry, sir." Siniya ne ya kalle shi cikin mamakin me yasa yake bashi haƙuri ya ce, "What do you want?" "Ina nufin komai ma, sir." Matsowa siniya yayi kusa da Bala ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka daina damuwa, komai rubutacce ne daga Allah. Na yarda da ƙaddara don na zamo cikakken musulmi." Yana gama faɗin haka ya fita falon dan sauri yake yi. Habibu mai gadi ne zaune yana sauraron labaran BBC da takaicin wannan rediyon tasa mai cin batir ɗin tsiya, gashi baya jin mai suke faɗa sosai saboda cinyewar batirin. Shi yasa ya manna rediyon sosai a kunnensa ta yadda zai ji abin da suke faɗa sosai. Ya bi mutumin da ke fitowa daga cikin gidan da kallo da tunanin ta ina wannan mutumin ya bi ya shiga gidan. Ganin ba wata magana mutumin nan batun wucewa ya so ya buɗe gate ya fita ya sa ya taso da gudu gudu sauri sauri ya sha gaban mutumin yana faɗin, "Haba bawan Allah, yanzu duk tsaron gidan nan sai da ka san yadda kai ka shigo gidan nan, sannan kuma saboda tsabar ƙarfin hali irin naka ka biyo ta ƙofar gida zaka fita. Ai kuwa idan na bari ka fita daga yau na daina amsa sunana na mai gadi sai dai mai zaman banza." Shi dai mutumin bai ci masa komai ba ya kauce da nufin sake nufar gate ɗin gidan. Cakumo shi Habibu mai gadi yayi tare da faɗin, "Wallahi ba inda zaka sai na kira security da ke gate ɗin farko." Jin cakumar da ya yi ma mutumin ko gezo bai yi ba yasa ya sake shi da gudu ya nufi babban falon gidan yana faɗin, "Ina kuke sa oga, dan Allah ku fito, ga wani mutumi ya fito daga cikin gidan nan kuma wallahi ni dai ban ga shigarsa ba," ya faɗa yana ɗaga murya don gaskiya ya tsorata da mutumin. Bala ne ya fito da ɗan gudunsa dan Sa'id yanzu ya ji hargagin Habibu mai gadi. Isowa Bala ya yi kusa da Habibu wanda gaba ɗaya he is in trouble, ya dafa shi yana faɗin, "Lafiya Habibu, me ke faruwa?" Habibu bai yi magana ba ya ja hannun ogan nasa ya yi hanyar bakin gate, duk da sai yanzu yake ɗaya sanin baro mutumin bakin gate ɗin. Ƙila ma ya gudu don sai yanzu brain ɗinsa ya bashi wannan tunanin. Abin mamaki suna isa bakin gate Habibu ya ga mutumin tsaye kamar yadda ya bar shi. "Oga, ka gan shi nan, wallahi kuma bai gudu ba. Yanzu na ga fitowarsa a cikin gidan, kai tsaye kuma ya nufi gate zai fita." Ya ƙarasa maganar yana haki tare da faɗin, "Yanzu dan Allah oga, irin wannan mutumin da ke tafe warin talauci na take masa baya idan na shigo masa gida ai sai ya sanya masa a wata cutar. Tunda na ji an ce shi gaba ɗaya rabin rayuwarsa ba a ƙasar nan ya yi ta ba." Takaici ne ya ɗan fara kama Habibu mai gadi ganin ogan nasa ya yi tsaye ya rungume hannuwansa a baya da alamar ma kamar ya rasa na yi ne. Ya ce, "Haba oga, ya kamata ka san na yi da wannan mutumin don gaskiya bana so sa ya fito ya gan shi." Ji yayi Bala ya ce, "Bar shi ya wuce." "Na bar shi ya wuce fa ka ce oga?" "Eh, haka na ce, ni na shigo da shi, baka kula ba ne." Mamaki bai gama kama Habibu mai gadi ba sai da ya ga ogan nasa da kansa ya buɗe ma mutumin gate ya fita. Yana fita Bala ya rufe gate ɗin tare da dawowa gurin mai gadi don yana so su yi magana da shi. Mutumin na fita ya hango wata Katuwar mota tana nufo gidan da ya fito, sai da motar ta kawo kusa da shi sai ta tsaya. Shi ma tsayayye dan ganin ko suwaye tsuge gilas ɗin motar aka yi. Mamaki sosai dan ganin ko suwaye. Raihana ce ta fara fitowa daga motar cikin ɓacin rai, tana zuwa ta zabga ma mutumin mari, wanda kwata-kwata mutumin bai yi tunanin hakan ba. Don haka kafin ta sauke hannuwanta ya zabga mata nashi marukan har guda biyu, wanda ya sa jinta ya ɗan yi nisa da ita. Ganin abin da ke faruwa ya sa da sauri Rakiba ta fito tana faɗin, "Kai almajiri, ka ko san wa kamara kuwa?" Ita kuwa Raihana da ke tsaye dafe da kumatunta tana kokawa da jinta da hankalinta akan kar su gushe daga gare ta don bata tare da su a yanzu. "Lalle malam, ka kira masifa da hannunka, kuma wallahi ta amsa kiranka. Matsiyaci da kai, har zaka zage ka zabga mata maruka haka? To ka sani duk inda ka shiga a faɗin garin Kwantagora wallahi sai mun san an nemo mana kai." Raihana da ta samu ta yi nasarar cafko hankalinta ta kalle shi ta ce, "Ni kamara? Amma na tausaya ma rayuwarka wallahi. Wannan marin ba a kanka kaɗai masifarsa za ta tsaya ba, har a kan iyayenka da duk sauran matsiyatan danginka." Ganin dai har yanzu bai ce musu ƙala ba ya sa takaici ya ƙara rufe ta, don haka ta tofa masa yawu a ƙirjinsa ta ja Rakiba suka shige mota. Kamar za ta buge shi da mota, sai kuma ko motsi bai yi ba. Sai da ya ga sun nufi gate ɗin gidan da ya fito suna magana da sojojin da ke gurin sannan ya bar gurin. Ganin yau sojojin sun ƙi kula su duk da kuɗin da suka fito musu da shi yasa suka hau. "Yau da yakan ba mu fito da sa'a ba," a cewar Rakiba. Komawa suka yi cikin motar su suka zauna. Rakiba ce ta kalle ta ta ce, "Amma fa ban taɓa ganin ɗan ƙarfin hali irin wannan mutumi ba. Kin ga yadda yake wani cika da nuna izza kamar wani basarake?" Raihana ce ta kalle ta ta ce, "Basarake ne Rakiba, amma na matsiyatan talakawa, inda a kullum idan suka gan mu ji suke kamar su kashe mu, saboda sun ga ba su da shi gaba ba su da shi baya. Shi yasa na tsani talaka Rakiba, kwata-kwata talakawan nan na tsane su wallahi. Kuma sai na sa an ɗaure min wannan mutumin ta yadda zai ɗau tsawon shekaru bai san ya hasken rana yake ba." "Wannan hukuncin yayi daidai Raihana, amma ki bari kawai mu gama da yaƙin da ke gabanmu a yanzu, don shine babban yaƙi. Wannan kamunsa ba wahala zai mana ba." Haruna ne ya iso gurin da suke zama da kayansu na shoemaker don so yake ya ƙarasa wasu ayyuka da aka kawo masa da daddare. Mamaki ne ya kama shi ganin ogan nashi har ya fito. Sallama yayi tare da faɗin, "Oga, lafiya da yau na ga ka fito ko tara bata yi ba?" "Na dai fito da wurin ne kawai," ya ji Bala ya ce. Kallon Haruna ya cikin kulawa ya ce, "Oga, ka daina damuwa, wallahi duk ka rame sosai. Ka koyi karin kumallo kuwa?" "A'a, bana kari da wuri dama." Ramla ce ke kuka cikin ɗaki saboda ciwon mara, ga dukkan alamu period ɗinta ne zai zo. Haka take wahala duk lokacin da za ta yi shi, ga uban aiki da ko za ta mutu ita ce za ta yi shi. Ta ji mai babban gida ya ce wai yau za a ɗaura aurenta. Ina ma a ce ina da gata ko da ɗan kaɗan ne a rayuwata. Ta raya hakan a ranta tare da wani gunjin kuka da take shaƙe shi don ba ta son kowa ya san halin da take ciki, don sanin ba shi da wata amfani. Wai Ramla kuwa na gidan nan Murja? Inna ta tambayi Murja da ke zaune tana kankare kumbarta. "Ban sani ba inna, amma na ji kamar ana kuka a ɗakinta." "Kuka kuma?" Inna ta tambaya tare da faɗin, yanzu ita har ta samu bakin kuka. "Ba abin da kike so ba ne za su miki ba?" Ta faɗa tana nufar ɗakin. Ganin Ramla ɗin tsaye ga dukkan alama ta sha kuka ta ƙoshi yasa ta faɗa ɗakin tana faɗin, "Fito munafukar banza, munafukar wofi." Shakar wuyar Ramla ta yi cikin hijabin da ke sanye jikinta ta ce, "Shegiyar yarinya, ni zaki munafurta? Ashe duk yadda na ɗauke ki, ke da wata munafuka kike zaune da ni. To ki je ki auri ogan Habu ɗin in gani da ni da ku shege ka fasa." Gajiya ta yi da dukanta ta wurgo ta waje. Da sauri Ramla ta miƙe tsaye tare da gyara hijab ɗinta da ya baibaye ta, ba ta ganin komai. Inna ce ta fito ita ma daga ɗakin ta ce, "Oya, ki ɗauki dambu can na gama haɗawa, don ni babu ruwana da wani banzan aurenki da za su ɗaura, don ba zan taɓa bari wannan aure ya ɗauru ba wallahi. Idan aure kike so ki kawo kalan mijin da nake ra'ayi ki aura sai na aura miki shi, don haka ne zai sa ki ci gaba da bauta min daga ke har shi mijin. Amma kin aure wannan ai sai ki fara kallon kanki a daidai da kowa. To ke ba kowa bace face baiwata, don na wahala da ke, ke ma ya zama dole ki wahala da ni." Ita dai Ramla gurin bokitin dambu ta nufa, babban takaicin ta ba ta da kayan ƙwarai wanda za ta saka, don shanyar da ta yi jiya ko da ta je kwasowa yaran gidan sun kwashe, duk wanda ta tara ta tambaya sai ya ce mata oho, shi bai sani ba. Haka nan ta ɗauki dambun ta bar gidan. Mamaki ya kama Bala hango yarinyar da aka ce yau ne ɗaurin aurenta da bokitin sana'a a kanta. Haruna ne ya bi inda Bala ke kallo da kallo don ganin what is Looking at me. Ganin Ramlat yake kallo ya sa Haruna cewa, ai in dai wannan ne baka ga komai ba oga. Don wannan matar wallahi ba ta da imani. Yanzu haka na ji ana ta ƙananan maganar cewa ta ce wallahi ba za a yi ɗaurin auren ba. Shi kuma tsohon gidan ya ce bata isa ba. To mu dai yan kallo ne. Ina kwanan ku ya Haruna ya ji tana gaida su don bai kula da ƙarasowar ta gurin ba. Lafiya Ramlat ya amsa kamar dai kullum idan za ta gaishe tare take jam'i, amma shi kaɗai yake amsawa. Sauke dambun ta yi ta zauna, ɗago kai ta yi da nufin ta kalle shi, suka haɗa ido. Da sauri ta yi ƙasa da kanta da tunanin me ya same shi, ta ga duk ya rame. Wata zuciyar ta ce ba dole ya rame ba, wataƙila baya samun isasshen abinci ya ci, shi yasa ya rame. Roba ta ɗauka cikin robobinta ta zuba dambu ta sanya cokali. Tashi ta yi ta nufi gurin su, gefen da Bala yake ta nufa, ta duka ta ajiye roba. Cikin sassanyen muryarsa ta ce, gashi ka ci idan kana jin yunwa ne. An faɗa miki ina jin hungry ne? Duk da bata san me yake nufi ba, amma dai ta san cewa tambayar da yake akan shishigin da ta yi masa don ta kula baka masa gwaninta. Haruna ne ya dawo da kallon shi gare su, amma bai dai ce komai ba. Girgiza kai ta yi kamar bata fahimce shi ba. Ki bar shi zan ci, nagode, ta ji ya faɗa bayan ta fitar da ran zai yi magana. Don haka ta miƙe ta koma gurin zamanta. Haruna dai girgiza kai kawai yayi don tabbas ya hango wani abu a tattare da su, sai dai komai nufin Allah ne. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Mai Laifi Da.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade